اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Ci gaba da wannan littafi nawa mai suna Miftahu Talibi المسمى بالنجاة في اتباع السلف والضلالة في اتباع الخلف والغلو في الصالحين. Mun kwana matsala ta 44, yau za mu tashi matsala ta 45, ko kuma ce 54, za mu tashi ta 55. Ta 54 da muka kwana a kanta shine kakkasuwan bidi'a kashi biyu, wato bidi'a wata ke mukaffira da kuma gair mukaffira, wato bidi'a da takan kai ga mai ita ya zama kafiri da kuma wadda ba ta kaiwa ga kafirci amma sabon Allah ne, wato kabiratun ne min al-kaba'ir, wato tana cikin manya-manyan laifuffuka amma ba a ce mata kafirci. To ina jin kaman akwai ɗan nuktan da ba mu ƙarasa ba a wannan ɗin ma, inda nake cewa wa iza nazarna ila hadhihi al-adilla min al-kitabi was sunnah lam najid dalilan sarihan yubayyin al-bid'a al-mukaffira wa ghayr mukaffira, famarji'u al-amr ila qadar al-bid'a wa izamiha ma'a jam'i al-adilla بعضها ببعض، فإذا كانت البدعة تخالف ما في الكتاب أو السنة بفعل شيء يؤدي إلى الكفر ستكون البدعة مكفرة، وإن كان المخالفة بما في الكتاب والسنة في فعل شيء لا يؤد كفرا فستكون البدعة غير مكفرة، ولله الحمد والمنة. To ina jin wannan ɗan bayani ne ba mu ƙarasa shi ba, ba laifi yanzu tunda na karanta yi bayaninsa. Ce idan muka dubi dalilai da suka zo cikin Ƙur'ani da hadisi wanda suke yi nuni zuwa ga bid'a, to da wuya mu samu nassi ƙarara wanda ya rarrabe tsakanin bid'a wadda take kaiwa ga kafirci da kuma wadda ba ta kaiwa zuwa ga kafirci. Illa iyaka kawai mizani, ma'auni da za mu ɗauka shine idan muka tara dalilai ɗin muka haɗa su wuri guda da ƙur'ani da hadisi, idan mutum ya aikata wani abu na bid'a, to sai mu dubi girman bid'a ɗin. Shin wannan bid'a ɗin za ta kai ga kafirci ko ba za ta kai ba? In za ta kai ga kafirci, shikenan ta zama bid'a mukaffira. In kuma ba za ta kai ga kafirci ba, to ta zama bid'a gairu mukaffira, bid'a ne wanda ba ta kafirtar ba, tana cikin sabon Allah kenan, wato tana cikin manya-manyan laifuffuka. To wannan shine ainihin mizani. Amma ba za ka zama cikin Qur'ani karara ce maka wannan bid'a in kai ta ka zama kafiri, ko a cikin hadisi in kai ta wannan ka zama kafiri ba. A'a, ba za ka samu wannan sarahatan ba. Wannan shine bayani din. To sai matsala ta 55 wadda tana da alaƙa da wadda ta wuce, shine na ce uminu bi annal bid'a la tanqasimu ila wajibatin wa mustahabbatin wa muharramatin wa makruhatin aw mubahatin kama yadda'i man zallat qadamahu, bal albid'atu kulluha dalala. Cewa na yi imani lalle bidi'o'i ko bid'a ba ta kasu zuwa ga wannan kashe-kashen ba, a ce akwai bid'a wajiba, Akwai bid'a mustahabba, akwai bid'a muharrama, akwai bid'a makruha. Kaman wadda kafansa ta goce ya bata yake tafiya a wannan ra'ayin cewa bid'a ta kasu zuwa ga wannan kason da muka kidanya ko muka ambata ko muka lissafo. A'a, bid'a gabaki ɗayan ta bata ce. Albid'atu kulluha dalala. Magana cewa ga wata bid'a wai yin ta ma mustahabi ne, ga wata bid'a yin ta wajibi ne, wannan ba mai faɗan wannan sai bacecce. Hatta Ibrahim Inyas a littafinsa Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imamu bai ce bai yarda da kasuwar bid'a ba, tare can shi din yayi bidiyoyi bidiyoyi da yawa ya kawo su a musulunci, amma kuma a littafinsa ya inkarin waɗanda suka kakkasa bid'a. Haka nan magabatanmu salafus salihi ba su san wani abu kakkasa bid'a ba, domin kakkasa bid'a istidraki ne wa manzon Allah, ta'aqib ne wa manzon Allah, kuma bai halatta musulmin kirki yayi ta'aqibi ko ya istidraki wa manzon Allah ba, ko yayi wa Allah ba. A haka, ba a haka. Tunda manzon Allah ya amfani da lafzul umum ya ce kullu, to yana na kullu din, kullu ce kulliya ba juz'iyya ba, kowace bid'a ta shiga. Abubuwan da suke kawo a matsayin bid'a har suke ganin wajibi ne a yi shi, to asalinsa ba bid'a ba ne. Abubuwan da suke kawo bid'a suke ganin musahabi ne a yi, to asalinsa ma ba bid'a ba ne, balle zama musahabi. Iyaka an ka kewaya ka kewaya masu wannan kashe-kashen su ce maka a to ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba rubuta Qur'ani hadisai ba, da aka rubuta hadisai bid'a ne. Ko ya ce maka zamanin manzon Allah ai ba yi compile ɗin Qur'ani a littafi guda kamar yadda muke karantawa da shi ba, da haka wannan ma bid'a ne, amma bid'a ce kyakkyawa tunda za ta tsare Qur'ani kar ya halaka kar ya bata. A hadisi ma rubuta shi ne sa ya tsare shi kar a manta shi kar ya bata, da haka wannan bid'a ce mai kyau musahabiya, wasu ma su ce wajiba ce, duk sun yi wannan. Ko kuma suka yi ɗan yi gaba kaɗan a shiga jirgin sama, ‘yan bidan wannan zamani kenan su rasu jarima, ya shiga jirgin sama a je aikin hajji ai bid'a ne, ai manzo Allah da raƙumi ya je, bai je da jirgin sama ba. Kai suka yi gama ce hawa mota ma ai bid'a ne, manzo Allah bai hau ba. An suka yi gama ce a fanka ma a masallaci, wuta ma a masallaci, kafin ma a masallaci, duk wannan bid'a ne, ai manzo Allah bai yi ba. Da waɗannan hayaniyan nasu ne suke ruɗe jahilai a ciki. Alhali duk waɗannan abubuwan da aka taso tun daga farko din, maganan compiling, a haɗa Ƙur'ani wuri guda, a haɗa hadisi wuri guda, ko a yi musu ‘ya'ya ko a yi musu, duk wannan ba bid'a ba ne, balle ma su zama ko kyakkyawa ko abin nan. Asalin su ba bid'a ba ne. Ta yaya suka zama ba bid'a ba? Hadisi a zamanin manzo Allah ya rubuta shi, ya rubuta, illa iyaka haɗa shi guda a littafi guda ne ba a yi ba, ko a tattara su, amma an rubuta. Akwai sabai da yawa irin su Amurna suna rubutawa, suna rubuta da yawansu. Yawwa, ga Abu Sha ya ce wa manzala yana magana ce a rubuta masa, shi bai iya karatu da manzala ce ku rubuta masa. To tunda an samu asalin sa ma ta kare, abin da yake da asali ba a kiransa bid'a. Idan Qur'ani ne kuma wanda suka tara shi su wane ne? Abubakar ne tarawa na farko, tarawa na biyu Uthman. Kuma abin da sahabbai suka yi shine zai zama bid'a. Ba mu da Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ku bi sunna na, an babu sunna na ku bi sunnan sahabbai. Abinda Abubakar yayi shine zai zama bid'a, abin da Umar yayi shine zai zama bid'a. Kaga nan ba bid'a ba ne, balle ta zama wajiba, balle ta zama musaba abun so. In ka dawo maganar shiga mota, shiga jirgin sama, shiga waɗannan, wace maka ka hau jirgi, hawan jirgin addini ne? Wace maka shiga mota addini ne? Kai dai ka je aikin hajji mana, ko ta ina ka je, in ka gara ma ka tafi ta ruwa, in ka gara ma ka tafi ta kafa, in ka gara ma ka hau jaki, in ka gara ma ka hau doki, abin da ake so dai ka je. To dan abin da hawan da ka je da shi ma ce bid'a ne, in banda daƙiƙanci na yan bid'a. Haka nan hawa mota ba bid'a ba ne, abu ne na ci gaban duniya. Hawa jirgin sama, hawa mashin, kafet a masallaci, wutar lantarki, duk wannan ba da ya ce. To yanzu wuta, idan yanzu muka kashe wutar nan muka yi sallah, Da wanda kuma ya zo a masallacinsa ya kunna ya sallah, wa fi lada? To inda ibada ne wuta a masallaci, ai da samu wanda zai fi wani. Da wanda ya sallah kan kafet da wanda ya kan ƙasa, wanne ya fi wani lada? Duk ɗaya ne. To inda ibada ne fa, to da wanda ya sallah nafila da wanda bai yi ba. Aka wani hayaniya ne na 'yan bidi'a. Abin da yasa suke kawo wannan ba wani abu ba ne, su nuna kowa ma yana bidi'a, tunda su sun yarda su 'yan bidi'a ne, babu ja. To yanzu suna nuna suna so ku zama daidai ne, mu 'yan bidi'a ne kuma 'yan bidi'a ne, to an ci shi kenan, an magana ta kare. Kaga sai a daina taba su kenan. A to mu ba mu daina taba ku ba, mu san bidi'a kuke yi, tunda ku ƙari kuka yi addini, ko ba ƙari ba ne? Salatul Fati ba ta zo ba sai bayan manzala ya rasu ya bar duniya sama da shekara dubu da ɗaruruka, kuma kuka ce za a samu lada. To kaga addini ne. Da kun ci aikin banza ne, ba ruwanmu da kuka je ku yi ta aikin banzan ku. Amma kuka ce ibada ne, to ibada manzo Allah bai zo da ita ba, Allah bai ci ayi ba. To nan ne matsalar take. Wallahi da sun ce mana salatul fati ba ibada ba ne, sun suka ce aikin banza suke ko wasan borin su suke, shikenan ku je ku yi ta tsiyar ku. Amma tunda kun ce ibada ne, to wace ku yi? Wace ku yi? Maganar kenan. Jawharatul Kamali kun ce ibada ce, har ba a karanta ta ma yadda tsarki, yadda tsarki. To kaga ibada ne. To tunda kun ce waye ce, to waye ce a karanta ta? Malala ya ma san da ita, bai san da ita ba. Aka gudanar na rikita jahilai. Bidi'a dukkan taɓata ne in dai bidi'a ce. Kullu bid'atin dalala. In dai bidi'a ce to bata ce. Sai dai bata kuma ba dukansu sun zama daidai ba. Bidi'a wata tafi wata, a girman wata wata tafi wata. Akwai wani batan kafirci ne, akwai wani bidi'an kuma ba saɓame wani mene bata din sabon Allah ne. Yawa kai a larabci hata rashin fitar da abu daidai ana kiransa bata a magana kawai. Wato bi ma'ana idan ka yi wata magana ana ganin bata fita daidai ba, wanda ana ganin kamar ka ɗan yi zamiya ko ka ɗan yi rashin fasaha a ciki, ana kiransa bata. Domin cikin suratu Yusuf mai suka ce? Inna abana lafi dalalin mubin. Suwa suke wannan magana? ‘Yan annabi Yakubu. Wa suke gayawa? Babansu. Kana nufin na suna nufin bata ne na addini? Ba bata ne na addini. Saboda kanan bata ya dangana da girman bata din. Yawwa, amma dukkan bidi'a bata ce. Yawwa, akwai batan da zai kai ga kafirci, akwai wanda ba zai kai ga kafirci ba, ya dangana ga girmansa. Yawwa, saboda haka nan mu ba mu imani bidi'a ta kakkasu ba. Yawwa, bidi'a bata ce. Yawwa, sai dai bata akwai wanda zai kai ga kafirci, akwai wanda ba zai kai ga kafirci ba, kamar yadda na yi bayani. Wanda ya bidi'an taron suna, bidi'an taron suna, ko bidi'an taron aure, ko bidi'an sadakan uku, ko sadakan bakwai, ko sadakan 40, ko sadakan shekara, ko ga gane ba ne, ko bidi'a na in an yi sallan farilla ita miƙo hannu ana ta gaisa a cikin masallaci kullum, ko bidi'a idan an mutu an binne mutum a makabarta a zuwa tsaya kan kabarinsa a ce ka ce kaza, ka ce kaza, ana laƙana masa, ai kaga duk bidi'a ne. Shin zai zama bidi'an da daidai da wanda ya ce an masa wahayi bayan manzo Allah ya mutu? Don ka ce an maka wahayi bayan manzo Allah ya mutu ba ƙaryata Qur'ani ne, ƙaryata hadisi ne. Kaga ba za su yi daidai da wannan ba. Amma dukan su bata ce, kowace bata ce, amma girman wannan batan ta fi waccan. Yanzu wanda ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000, wannan magana ba bidi'a ba ce? Mummunar bidi'a? Eh? To daidai yake da wanda zai yi alola ya daga ya ƙasa sama haka yana wasu karance-karance-karance nasa na shirkulle. Kaga duka bidi'a ne, amma waccan bidi'a an ka bita ta bi ba ta kai ga kafirci ma. Musulmi Indiya akwai abin da ya fi ƙur'ani? Ha, Haka dai a taƙaice, kowace bid'a bata ne. Daliluhu min as-sunna. Dalilin me cewa bid'a bata karkasu ba? Wa an Najihin al-Irbad bin Sariya qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in abdan habashiyan, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Rawahu Abu Dawud. Irbad bin Sari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah ya ce: usikum, ina muku nasiha ku musulmi, ina muku umarni, ina muku wasiya, bi taqwallahi azza wa jalla, ku ji tsoron Allah. Manzon Allah yana mana gargaɗi cewa mu ji tsoron Allah, mu tsare dokokinsa. Wasami wa ta'a, mu ji mu bi, mu ji mu bi wa shugaba na musulunci, mu ji mu bi. Kai, wa in abdan habashiyan, ko da bakin mutum ne ɗan Habasha ya zama shugaba akan ku Larabawa, to kuma sa biyayya. Haka ne, wa in abdan habashiyan, aji abi. To amma aji abi, kowa ya sani fi gairi ma'asiyatillah, ba wajen sabon Allah ba. Duk duniya na wanda ya umarni da saba ma Allah, kowa ya ba a masa biyayya. Balarabe ne, ba balarabe ba ne, shugaba ne, ba shugaba ba ne, ko babanka ne kuwa, in ya umarni da saba ma Allah, ba za ka bi shi ba. Babanka ya ce ka yi bidi'a, ba za ka yi ba. Sarkinka, gwamnanka, shugabanka, kowa ya ce ka yi bidi'a, ba za ka yi ba. Ko ka yi wani abu na saban Allah, sayo masa giya, sayo masa wiwi, sayo masa taba, duk wani abu da yake haramun ne a mallake shi ko amfani, haramun ne ka je ka, haramun ne, ko babanka ne kuwa. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatillah, ba a biya kowa biyayya akan abu da ya saba ma Allah, babu wannan. To maganan ji da bi, taliki da zan yi a nan shine 'yan madakhila. Kun san 'yan madakhila? Ƙungiyar su mai kwano, ƙungiyar su mai kwano. Su a wurinsu wajen biyayya wa shugaba, shugaba ma ba na musulunci ba, su har kafiri ma duk dole kai masa biyayya. Sai za ka ga hudubobin da su Malam Jafar ya a zamanin su Obasanjo suka zo suke kalubalantansa. Ai Obasanjo kwa san ba musulmi ba ne ba ko? To amma waɗannan 'yan madakhila ɗin da suka zo suka ji kasu suka sai da suka kalubalance shi. To su a wurinsu shugaba ko ya rufe ƙofansa, ba hali ka zo kan mimbari ko ka zo gidan rediyo ko ina ka ce za ka kalubalance shi. In kai haka ka zama ɗan tawaye. Aƙidarsu ba ta bid'a, aƙidarsu. Yanzu dubi waɗannan shugabanni da muke da su, mu mai magana ba kan namu na Najeriya. Hanyar da aka zaɓe su tsarin musulunci ne? Tsarin musulunci ne? To me yasa kuma suka ɗauko tsarin musulunci zo suka lafta a kai? Son zuciya. Mutumin da hanyar da aka bi aka zaɓe shi ba tsarin musulunci ba, kuma ka ɗauko ƙa'idodin musulunci ka zo ka lafta a kai, har ma wanda bai bi wannan ƙa'idodin naka ba ka ce shi ɗan tawaye ne. Wanda ba son zuciya ba ne? To yanzu dubi, akwai hadisin da manzo Allah ya ce wanda yawa shugaba mubaya'a Don wani abun duniya ba don Allah ba, me hukuncin sa shi wannan? Ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda yawa shugaba mubaya'a, mubaya'a shine ka yarda da shi, wanda ka yi ne don abun duniya, don abun duniya ba, ba don addini ba, don Allah ba, ba komai ba, ba za ka shiga aljanna ba. To yanzu zaɓen da ake waɗannan, me sunansa? Mubaya. Mubaya ake musu. To yanzu duk zaɓen da ake yi tsakani da Allah, mu tambaye ku, ana yi don addini ne? Don me ake yi? Abun duniya. Zai mana hanya, zai mana ruwa, zai kawo wutar lantarki, zai makarantar boko, asibiti, ba da albashi, ba da kwangila, promotion, ko ba ka ba ne? Ina Allah cikin nan? Ba duniya ba ne? Oh, kuma irin wannan ne kuke ce wai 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 in har ma aka yi masa nasiha ko a talabijin ko a rediyo kan mimbari an yi tawaye. Ta yi ku ne farkon 'yan tawayen, ku ne 'yan tawaye na farko. In kun zaɓe shi, kun zaɓe shi ne ba tsarin musulunci ba. Don wannan jefa ƙuri'a ɗin ma, da karuwa da ɗan daudu da yaro da babba da kowa ya zo ya jefa, musulunci ma bai san da shi ba. Tsari ne na kafurci na yammacin duniya. A tsarin musulunci, wanda suke zaɓa, ulul halli wal aqdi, masu faɗa aji, su ne malamai. Malamai su suke zaɓe masu nagarta, su suke zaɓen shugaba, su zaɓi na kirki. A Umar da aka soke shi da wuƙa, da ya zo sai ce to ga waɗannan mutane guda shida. Ya ce dukkansu mutane shida ɗin nan manzo ya mutu yana yarda da su, kuma dukkansu a musu albishir da aljanna, dukkansu kafin manzo Allah ya mutu, dukkansu. Akwai Usman, akwai wane ne? Usman bin Affan, manzo Allah ya masa albishir da aljanna. Akwai Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya masa albishir da aljanna. Akwai Abdurrahman bin Aufi, manzo Allah ya masa albishir da aljanna. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Zubair, akwai Talha, akwai wane ne? Su shida. Yace dukkan su waɗannan manzala ya mutu yana mai yarda da su, ku zaɓi shugaba a cikinsu. Har ma yake kwamar akan Sa'ad. Kun san Umar ya taɓa cire Sa'ad lokacin yana gwamna a Iraki, da aka kawo complain a kansa ya cire shi. Har aka dinga zagawa masallaci masallaci ana tambaya game da shi, har wani tsoho ya masa sharri, ya masa addu'a, har ƙarshe in ya gama shi ya bi ta ce addu'ar Sa'ad ne ta kama ni. To Umar da ya zo mutuwa ba an sake shi, bayan ya sako Sa'ad yake cewa to Sa'ad cire shi da can da na yi, ba na cire shi akan ko cin amana ko yana tumansa addini ba ne, dan kar ku gansu na shigo da shi. Wato kaga kar a ce mai kenan ya warware kansa, da ya cire shi yanzu kuma ya shigo da a'a, shi ya cire shi saboda menene? Saboda zargi, dan ya wanke shi daga zargi. Naka shi ma cikin wanda aka sako. To waɗannan ɗin na a cikin su aka zaɓi wa Usman bin Affan ya zama khalifa, ko ba haka ba ne? To kaga wannan shine tsarin musulunci, tsarin musulunci ba wannan jefa ƙuri'a ba, demokuraɗiyya mai ginshikin kafurci, addinin yammacin duniya. To ku masu kwano, don baku da kunya, ba ku tsoron Allah, shine kuke so a wannan demokuraɗiyya kuke kawo mana cewa wai har shugaba wai in yayi wani kuskure, wai an yi magana ce wai mutum ma wai ya zama ɗan tawaye, saboda ku dabbobi ne, ba ku da kunya. Wanda ginshikin demokuraɗiyyar fa shine idan shugaba muku alƙawari zai muku hanya, an biya muku ba ku fito ku kalubalance shi. In ya ce zai kawo tsaro, mai kawo muku kalubalance shi. Shi ma ya yarda da haka shugaban, demokuraɗiyyar ma ta yarda, constitution ɗin ma ya yarda. Akan wannan ne kuke cibitar da mutane ke cewa wai wasu ba ahli sunna ba ne? Ahli sunna gidanku ne, gidanku ne ahli sunna. Ku ga tsaro ta tsarin kafurci wanda mushe ne ba ake cin sa bisa darura wannan demokuraɗiyya, ko ba mushe ba ne? Muna ci muna toshe hanci.
Ko ba ci muke muna toshe hanci ba saboda ba da rani. Shi ne akan wani kuke banda a mutane, kuke ce mutane wai yan bidiya, yan kaza, yan kaza, kuna fita kuna zagin su saboda ba ku da adalci, ba ku da adalci. To yanzu dubi, ai Sheikh Salih Uthaymin yana ci masu tafiya da Albani. Ko da shugaban ba da tsarin musulunci ma, ba wannan karabitis din ba, ba wannan hayaniyar ba, shugaban ma in na tsarin musulunci ma, tsarin musulunci, in ya toshe kofarsa daidai na fito fili a kalubalance shi, shugaban ma na tsarin musulunci. To yanzu gashi matsalar Gudaji Kazaure, matsalar Gudaji Kazaure, honorable ya ce shugaban ƙasa ya naɗa shi da shi da wasu mutane su masa bincike akan abin da ya shafi wasu kuɗaɗe da suke CBN, aka ware su a wani account. Ya ce sun yi binciken, yana son ya je ga shugaban ƙasa ma an hana shi. To idan wadda shugaban ya naɗa shi aiki shi ma 'yan kabas wanda ke kewaye da Buhari sun hana shi zuwa, to ina ni kuma fa? Ni kuma ta yada yin je? Kai mai kwano, ta yada kai ka je? Gaya mun. To sai a yi shiru. Ga maƙudan kuɗi wadda waɗannan kuɗin in aka kwato su ta kai mu biya duk bashin da ake bin mu, tiriliyan wajen 80. A bocin da aka yi na Najeriya gaba ɗaya duk kwata-kwata miliyan 18 ne, ba taɓa yin irinsa ba tun da aka ba Najeriya. Miliyan 18 ne, tiriliyan 18 ne. To wancan ba tiriliyan 89. Bajet ɗin Najeriya na nawa? To shikenan, yanzu 'yan kabas sun hana Gadaji Kazaure zuwa wajen shugaban ƙasa, sai a ja baki a shiru ko? Ai a fatan su mai kwano, a fatan su mai kwano ya yi shiru. In kai magana to kai ta wayo Buhari. Haka ne mana. Da su ce kuma kai ba ahlus sunna bane, kai ba manhaji bane, ka ce manhajin na gidansu ne, manhajin gidanku ne. Wai ka zama kawari, wai kai dan tawaye ne. Dan tawaye mawa ma demokradiyya? Eh, mun mata, mun mata. Mai kwano kaji, mun mata. Sai ka kai mu kurkuku, ko kuma muka yi sallah ka ce bari a karɓa, ban kai ne mai karɓa. Mun mata tawaye, mun mata. In dai wannan mushe ce, mun mata. Kenan shi kenan yanzu kuɗin mu ya tafi, kar a yi magana ko? Ai mu abin da muke cewa dole ne 'yan Najeriya su tashi. Wannan abin da Gadaji Kazaure ya faɗa, ai bincike, shin ƙarya ya faɗa ko gaskiya ne? Mu abin da muke faɗa kenan, dole ai bincike. Kuma wannan gwamnati in ba matsa mata kai ba da ai binciken ba, ya tafi kenan. Kai yake cewa ma wannan canjin kuɗin da aka yi, aka saka musu Kano ɗin nan, aka sa musu bula, aka yi canjin su, aka fito, aka sake fitowa da su, yace an yi shi ne don wannan kuɗin da a kauda hankalin mutane. Duk ya mu sha baki bi shiru saboda kada masu mai kwano, baba mai kwano ya ce mana mun zama yan tawaye, ya mi shiru a saci kuɗin mu. Maganan fa da ake yanzu, gwamnan kuɗin da gwamnan banki ne ya mallaka shi kaɗai ya fi kuɗin da Najeriya ta mallaka shi kaɗai. Bankuna da ya buɗe nasa na kansa, kuma in ya gama ɗiba ya kudu da shi, dama in ya muri da can shi kenan. Ya ƙi dawa ko? To, ya yi daidai. A'a, in ma ya gudu, kar ku ga laifinsa. Waye mai laifi? Buhari ne mai laifi. Buhari ne mai laifi. Ni kawai uzurin da nake bai mu Buhari kun sani. Tun daga rashin lafiyarsa har zuwa yanzu ina ba shi uzuri. Tun daga rashin lafiyarsa aka shi Ingila ya dawo yanzu, ni na kan ba shi uzuri. Kun san dalili? Hankali na ya kasa kamawa. Lokacin da muke ganawa da Buhari da ni da shi, yana nuna shi cewa zaluncin da ake a ƙasar nan ya wuce duk yadda ake tsammani. Yace gwamnan bankin nan ta kaima zai iya rubuta takarda ko ta biredi ne a cire biliyoyin kuɗi. Biliyoyin kuɗi wannan gwamnatin a ne. Duk almandahanan da aka yi A zamanin Jonathan da Emefiele aka yi. Hatta Dasuki da aka kama shi ya yi over wani a wajen DSS da ake zargan kuɗi, Emefiele shi fitar da kuɗin. Minista ta man fetur Diezani, yarinyar Jonathan, duk kuɗin da ta wawura da gwalagwalan da ta mallaka na biliyoyi, CBN banki suna da hannu a ciki. Duk kuɗin da aka sata, wannan banki, gwamnan banki ne a ciki. Wai da Buhari ya hau sai ki canja shi, ya ce zai tafi da shi. Sai na rikice, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Anya akwai hankali a cikin nan? Akwai hankali? Akwai hankali? Kai, a ɗauka ma ba ɓarawo ba ne, a ɗauka ma daidai yake a matsayin tsari na siyasa wanda kana son wanda suka yi ka ka saka musu. Ga 'yan fatin ka suna da cikin kaka na kayi, suna kukan baka ba su mukamai ba, kuma wanda ya yi da Jonathan kuma shi za ka ba shi wannan babban mukami, gwamnan banki. Hankali zai kama wannan? Hankali zai kama wannan? Wani mai hankali zai yi wannan? Tenure sai kare kuma ka kara masa saboda ne? Saboda ya yi aiki. Kai ne baka ce in takardar biredi ya rubuta, ya bi rubuta, zai iya cire kuɗi da shi, kuma ka bar shi. Wani mai hankali zai yi wannan? Wani mai hankali? Kuma gashi ka shekara 8 da shi, shekara 8. Inyamuri ɗan kudu mai sai azurta mutanensu, ka shekara 8 da shi. Kuɗinmu aka dinga azurta mutane da shi ta hanyar exchange na dola. A baka dola a rate ɗin gwamnati 400, ka zo black market ka sai 700. Kowace dala ɗaya ka ci naira ɗari nawa? 300. 300. In aka baka biliyan 1 ka zama babban mai arziki, kana kwance. Har Sunusi Lamido Sunusi sai da ya wannan magana, ya ce akwai mutane a dare ɗaya ka iya zama biloniya a Najeriya ta hanyar a baka dola. Ka zo black market ka sayar, wanda je waje kuma su sayo kaya, su saye ta a tsada. In suka ɗauko, in suka je suka sayo kayan yayi tsada, kuma akan talakawa za a ɗora, kan talakawa za a ɗora kuɗin. Kai da ka je kana da kamfani, ka je ka sayo kaya a waje, ba za a baka ita a 400 ba, sai dai ka je ka sa 700. To in ka zo ka sai 700 ka zo da kayan, nawa za ka sayar ma 'yan ƙasa? Aka talauta ƙasar nan, aka ƙara tsadan abubuwa, duk ta hanyar wannan bankin da gwamnan bankin nan azzalumi. Amma Buhari ya bashi, ya bashi. Yaushe hankali ne kama wani? Wani mai hankali zai wannan? Wani mai hankali zai wannan? Emefiele, duk tsiyar da aka yi zamanin Jonathan da shi aka yi, duk kuɗin da aka sata a CBN da shi ne, kuma wai ka bar shi ka shekara 8 da shi, ka gaya wani mai hankali zai wannan? Shi Jonathan me yasa ya canja Sunusi? Ba nasa ba ne, ba ya san ba nasa ba ne. O kai baka san shi bai san nasa ba. Ƙarfi da yaji bai shi ya cire Sunusi, ba Lamido Sunusi ya cire shi ya kawo nasa. Kuma kai da ka zo kai ka bar shi, kai ka bar shi. Yan arewa da masana aikin banki, masana kuɗi, maza wanda suna na CBN ɗin, wanda aka yi upgrade ɗin wani ka bashi a matsayin ka na shugaban ƙasa, wani hankali ne kan? To yanzu gashi cabals ɗin sun hana shi ganin Buhari, sun hana shi ganinsa. To yanzu kai mai kwano, mun dawo kanka mai kwano. Shi kenan yanzu tun da ga wannan ma matsayinsa ɗan majalisa ne na tarayya, kuma Buharin ya ba shi aiki, an hana shi gani. To da ni da kai yana mai mu ga Buhari akan wata matsala muna suna masa nasiha. Ga abin da ya shafi ƙasa ma baki ɗaya, gaba ɗaya an hana shi gashi. To ina gani na je da yan nasiha ta na cewa ji tsoron Allah, wa zai bani gan shi? To yake ne mu je baki yanzu mai shiru, wannan kuɗi sun tafi a banza kenan ko? In mun yi magana daƙiƙai masu mai kwano su ce mana mu 'yan tawaye ne, in mun bari kuma an cuce mu, an cuce mu. Tunda su a ƙa'idar mai kwano, inda shugaba da ya zo yana zina, yana zina a TV ana nunawa, to in ka kalubalance shi kai ɗan tawaye ne.
Ɗan tawaye ne. Za su fito su zage ka. In ma baka bi manhajin su, wace ma kai jahili ne. Ka san su ilimi a wurin su, ka bi aqidar su ta yan madakhila, yan salafiyan ƙarya, yan salafiyan ƙarya wanda aka samo ta lokacin yaƙin Gulf. Dan yi huɗu ba kanta, ai na ce muku ina shiri dan abubuwa da suke tasowa, zan yi huɗu ba na musamman a kanta, wannan shegiyar ƙungiyar. Mu dai Allah ya taimake mu, a nan Bauchi babu ita. To abin da yasa muke magana a kanta, saboda idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa naka ruwa kafin ta zo nan. Boko Haram kafin ta shigo ba, kafin ta ɗauki makami, nan shekara da muka yi muna yi a nan. Kaga kamar Bauchi mun samu sauƙi, ko ba samu sauƙi ba ne? Mun samu sauƙi, samu sauƙi. Haka wannan shegiyar ƙungiyar tasu ta Mai Kwano, ita ma mun dinga bayani kenan mutane su gane sharrinta. Wanda suka ɗauki nauyin su 'yan demokuraɗiyya ne, a bar su ci gaba su ci karansu babu baka, su yi sata, kar a ce musu in ka ce musu su Mai Kwano, ce ba kai ɗan tawaye ne. Su kuma su zaga da daddare ana bin su da kuɗi, ana bin su da kuɗi, ana ba su, 'yan siyasa suna ba su kuɗi, suna yabon su, suna musu aiki, ana cutan al'umma, ana sace kuɗin da ba hali kai magana, a ƙibiyan ma'aikata albashi, a ƙibiyan su kuɗin fansho, a ƙibiyan su gratuity, a ƙibiyan su kuɗin hutu, a ƙibiyan kuɗin promotion. In kai magana, su Mai Kwano ce maka a ɗan tawaye. To kaga irin waɗannan gwamnoni ai su daɗi suke ji, ana musu aiki suna kwance, su cuce ku ba da cewa komai. In ka ce komai, ga 'yan barar da sun su Mai Kwano ce maka ɗan tawaye ne. To ku ce mu mun yi tawaye. In akwai abin da ya fi tawaye, ku gaya mana mun yi. Wallahi mun yi, mu 'yan tawaye ne. Ku faɗa, ku faɗa. Sai me? Wai sai me? Mai Kwano, don ka ce mana ɗan tawaye, sai me? In ce dai ba wa Allah muka yi tawaye ba, wa demokuraɗiyya ce, to mun mata tawaye. Kai daidai. Roman demokuraɗiyya ba shine challenging opposition. In ya muku alƙawura zai kaza, in bai yi ba ku ƙalubalance shi. Ko ba yi demokuraɗiyyan ba? To su Mai Kwano sun hana mutane, sun hana mutane. A buge ka hana ka kuka, ko ba abin da suke ba kenan? A daki mutum hana shi kuka. Yanzu waɗannan 'yan siyasan nan, a duk da ma muna ƙalubalantar su ga tsayar da suke yi, to me kake jin ba ƙalubalantar su kuma? Alaikum bisami wa ta'a, shikenan mu nafta kan waɗannan 'yan demokuraɗiyya ko? Su kuma ba san ma abin da ake kira samu ɗin ba, ba san ma me ake kira ta'a ba. Su ba sa yi wa Allah da'a, ba sa yi wa manzon Allah da'a. A duk tsarin su ba musulunci. In ka je gidajen su ma kaman kana gidajen kafirai, da filafilai da kaɗe-kaɗe da shaye-shaye. In ka je haka ofis haka yake, a gida haka yake. Su ma ba ruwansu da Allah. Amma kai mai gyara, a kai ne mai laifi. Ba ruwansu. Su Mai Kwano kenan, su Mai Kwano, su Mai Kwano. An ɗauko kwangila na yanayin demokuraɗiyya haka ne. In lokacin lahiya ya zo, a ɗan tura musu saniyar lahiya da ɗan ragon lahiya, ko ba haka ba ne? In sati ya zo, in akwai gwamna a ganin su, ya ɗan san musu wani abu, shi kenan. To kar in kuka taɓa yi kun zama 'yan tawaye. Da kyau Mai Kwano. Lalle Mai Kwano an samu sana'a, an samu sana'a. Kuma duk wannan tsiyar da suke da suna wai ahlus sunna ne, a haka suke faɗa, wai su ne ma ahlus sunna, wai ahlus sunna. Magabatanmu na da, in aka ga kawai kana karauniya gidajen gwamnati wajen masu mulki, wala ba ya ka zama kamar abun zargi ne, abun zargi ne, abun zargi ne kai, abun zargi ne. Domin malamanmu suna kyaman shiga kan zuwa wajen gwamnati don kar a saye su, don kar a saye su. To amma waɗanda aka gan su da gemu buzai-buzai kullum gidan gwamna, ko wasu wani ma ɗan rawani haka suke. Wato waɗannan sun zama yan shafa da mai, ko ba kamar ne? Kuna gaba Wata lauya ce karan jiya na ina je ne, wani ɗan sanda ya harbe ta a Lagos. Kun ganta? To wannan shugaban har ya yi ta'aziyya. Ya yi ta'aziyya, ya ce a ɗauki mataki. To amma jihar su nawa kashe? Nawa 'yan bandi suka harbe? Ita dai ce ba. Gashi nan kun karanta jaridu, gashi nan ya yi ta'aziyya. Har ya ce amma a ɗauki mataki. Ita ce mai rai. Amma a satin nan, kai, a jiyan nan ma mutane nawa kashe? Jiya jiyan nan ya yi ta'aziyya? A to duk wani mu ja baki mai shiru. In mun yi magana su mai kwano ce mu 'yan tawaye ne, su mai kwano. In mun yi magana sai 'yan tawaye ne, mu khawarij ne, mu khawarij ne, mu khawarij ne, saboda ba su da adalci, saboda azzalumai ne, 'yan barandan 'yan siyasa, 'yan barandan azzalumai, 'yan barandan azzalumai. Ga hadisi karara, irin waɗannan shugabannin manzala ce wanda ya musu inkari ya kuɓuta, wanda bai inkari ba ba ya halaka, ya yarda da abin da suke yi. To ku sani, magana a samu wa ta'a shine shugaba na musulmai, shugaba na musulmi adali mai gaskiya, wanda ba a hanyar demokuraɗiyya aka zaɓe shi ba. Amma na demokuraɗiyya in yayi ba daidai ba, kana da maka kalubalance shi, ko a kan membari, ko a jarida, ko a jarida, ko a rediyo. Su kai 'yan siyasa ba su kalubalantar junansu? Ba sa yi? Oh, wato mu masu karantarwa na ƙarfe bakinmu ko? Eh, 'yan siyasa, ɗan siyasa shiga gidan rediyo ya ce gwamnan su ne kaza ba, ɗan majalisar su ne kaza ba, shugaban ƙasa bai yi kaza ba, ya saba alƙawari, ya yi kaza, kar ku zaɓe shi. Amma malami ya zo ya ce shugaba ya saba alƙawari, to malami shine mai laifi. Amma fa a mizani na su mai kwano, mizani na zalunci, eh, kismatin diza kenan, kismatin diza, rabo na zalunci, rabo na zalunci. Dan siyasa ya shiga gidan rediyo ya yi kalubalanta, ya challenge jarida. Amma kai malami akan mimbari kace an yi ba daidai ba, to kai ne dan tawaye. Su kaga sun rarraba ko? To ka mana dalilin rarrabawa. Ko su ma yan tawaye ne? To in ko su ma yan tawaye ne, to ai kowa to kenan duk an zama yan tawaye kenan. Dan har yanzu kuma kuna kalubalanta da ake shugabanci, ko ba ku kalubalanta? Kuma kuna faɗa a fili ana ci. To kenan dukkan mu yan tawaye ne. Amma wani ne masu kwano. Na'am.
Wato akwai malaman nan namu guda biyu.
Eh.
Kuma duka 'yan jiha ɗaya.
Eh, kar ka ambaci sunansu, je ka kawai.
Abin da yake bani mamaki a karan kalla.
Eh.
Duk lokacin da sauran malamai suka yi gabas, su yamma suke yi.
Suka yi gabas, Su yamma suke.
Kullum ɗabi'a suke yi.
A'a.
Ni na rasa me matsala.
Son zuciya, son zuciya, Allah, son zuciya ne. Ai dama na so mai yiwa ma kila a huɗu ba ta wannan sati kila ambata abubuwa guda biyu su suke halaka al'umma, suke halaka addini. Na ɗaya, jahilci, wato mabiya idan suka zama jahilai, magoya ba suka zama jahilai, to sai a riƙa amfani da su ana batar da su kuma suna biyayya. Kaga ayyuhan nasu kenan, jahilai. Na biyu, malami mai son zuciya. Kun san son zuciya take sa haifar da bid'a? Son zuciya yana sa a yi kafurci, son zuciya yana sa a yi shirka, son zuciya yana sa a yi kisa. Duk wata barna a duniya ba abin da yake haifar da kamar son zuciya. Sai sa Allah ke cewa mazala wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah, kar ka bi son zuciya. Ko malami ne kaga ya bata, to akwai son zuciya tare da shi. Haka waɗannan malamin son zuciya ke damu su, son zuciya. Ana gaba suna yamma. Yanzu wanda da aka zo aka dasa mana su za su jari masu suka dasa mana Abuja ɗin nan, waye su makari? Wala mai son zuciya ne.
Allah mai son zuciya ne. Kuma wannan su suka dasa shi don ya zama wakilinsu a gurin. Su suka dasa shi. Su suka dasa shi a Central Mosque. Kuma ba addini ya karanta ba, luga ya karanta. An je an ba shi professorship na ƙarya don ya samu makamin da zai ji daɗin walawa a ce ainihin ilimi ne. Amma kana mai abun babu. Babu. Balle ma ƙasar da kayan take. Wani farfeso ne da ya fito yi wani abin da yake yi? Wani farfeso ne da a ilmance? To a shanin ƙasar nan ne. A biyan mutum makami idan ya yaƙe ku, an ɗauki makami an bashi. Jahilai suna ruɗuwa da wani takardar banzan. In ka ce jahili, a ce ba jahili ba ne. Ko ba gaba da ce farfeso ne, kuma bai san abun ba, bai sani ba. Takarda ce, shahadatu zuri ne. Ko ba shahadatu zuri ba ne? Shahadatu zuri ne. Shahadatu zuri ne. A yi hukunci shekara guda da rabi ana bincike, a kawo dalilai a constitution, a kawo dalilai a littafan shari'a, a kawo littafai a penal code, a kawo dalilai a dokoki na gwamnatin Kano. Rana ɗaka lokacin wai siyasa ce. Ce wai siyasa ce. Ce wai siyasa ce. Kuma wai kai ne wai limamin wai Central Mosque. Kuma jahilai wasu sun yarda cewa siyasa ne. Masu mummunan aƙida irin tasu 'yan Shi'a suka ɗauka su ma suna yaɗawa cewa siyasa ce. Da wasu su bayan da suka masa challenge sai fito wai kamar zai nemi afuwa, ai bai nema ba. Sake warwaran kansa ma yayi, ya dinga bundun bundun. Ya ce idan an ɗauka kuskure ne, wani ɗauka kuskure ne abin da ya faɗa. Kaga kenan shi bai da kuskure ne ba. Ai na ji shi, ji shi. Wai an ɗauka kuskure ne. Haka har ya gama ba inda ya nadama, ba inda ya regret cewa abin da ya faɗa, yana nan akan ra'ayinsa. Yawwa, yana akan ra'ayinsa. Yana akan ra'ayinsa. Saboda ka son zuciya, idan son zuciya ya mutum yawa, to zai iya yin komai. Son zuciya bai sa a ƙaryata Ƙur'ani? Son zuciya bai sa a ƙaryata hadisin manzon Allah? Son zuciya bai sa mutum ya fita ma daga shari'a din gaba ɗaya kwata-kwata? To son zuciya ne. Son zuciya ne. Sai sa Allah ce, afara aita man ittakhadha ilahahu hawa? Hawa. Hawa. Son zuciya. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. So malala ce alaikum bisami wa ta'a, ku ji ku bi. Wa in abdan, ko da bakin bawa ne daga Habasha, shine Ethiopia. Ka san a Laraba suna ganin kaskancece shine baki ko? To malala ce ko da bakin fata ne ya zama shugaba, ku ji ku bi. Yawa, ku ji ku bi. Mun kuma san yadda ake zama shugaba a shari'ar musulunci, mun sani. Ba ta demokuraɗiyya ba. Demokuraɗiyya ba tsarin musulunci ba ne. Idan wani ma ɗauko tsarin musulunci ya saka, wahalan banza yake yi. Wahalan banza yake. Don demokuraɗiyya ba ta tafiya da tsarin musulunci. Ko tana tafiya? Tun daga yanayin zaɓen da yanayin gudanar da al'amuran gwamnati in demokuraɗiyya ce, da dokokin. A demokuraɗiyya za a biya wa namiji kwamishina, za a biya wa mace kwamishina. Musulunci ya da mace ta yi ta shugabanci? Za a iya biya wa namiji alƙali, a biya mace alƙali. To a tsarin sharaɗin zama alƙali a tsarin musulunci akwai azzukuriya, zama namiji ma tukunna. To amma demokuraɗiyya ba. Kai, a demokuraɗiyya mace za ta iya zama shugaban ƙasa, za ta iya zama gwamna. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai, 'yan takarar shugaban ƙasa ma nawa suka fito suna nema? Amma duk masu mai kwano suna ji sun yi shiru, sun yi shiru. Malam ya ci shiru shiru. Ba su iya fitowa suka yi maganar musuluncin ba, su ce ba tsarin musulunci mace ba ta shugabanci, ba su iya ba, ba su iya ba, sun yi shiru. Ana kuma keta dokar musulunci.
A jihar su a ɗauki kwamishina a biyo mace, su yi shiru. A ɗauki alƙali a biyo mace, shiru. Sun san kuma ya saba musulunci, sun sani, su Mai Kwano sun sani. A naɗa mace advisor na gwamna, sun shiru, sun shiru, sun shiru. A ɗauki matan gwamna da kuɗin gwamna da kuɗin gwamnati ana mata injiniya, wasu kati suna binta, tana da ma ita ma tana da PA ma nata da kuɗin al'umma. Su Mai Kwano sun yi shiru, sun yi shiru. A ɗauki mata ana tafiya kamfe da su gari gari kamar karuwai, su Mai Kwano sun yi shiru. Duk wanda ba ruwansu, ko ba su yi shiru ba? Sun yi shiru. A sa mace ita ce presiding officer, returning officer a wajen zaɓe, mace ba, sun yi shiru. Sai ka hau kan mimbari, kai da kace tsarin bai dace ba, kana kalubalantar me yasa gwamnati irin wannan jiha dan tawaye ne, wannan baya manhajin Ahlus Sunna, manhajin gidanku. Maƙaryaci, maƙaryaci da bai tsoron Allah. Duk wannan abin da ake yi na da kwadiya din wanda ya saba musulunci, duk kun yi shiru. Ku abokin gaban ku wanda kuke atake mai karantarwa, saboda bai bi ƙungiyar ku ta Madakhila ba, salafiya ta ƙarya, salafiya ta ƙarya, wanda salafiya abin da za mu ce mene? Bari'atun minkum ka bara'atin dhi'bi min dami Yusuf alayhi salatu wassalam. Ba ku ba salafiya. A'a, yadda kerkeci bai ci Annabi Yusuf ba, kuma haka ba abin da ya haɗa ku da salafiya babu. Yawa, bu'dal mashriq wal maghribi tsakaninku da salafiya. Yawa, ka san su salafiyanci a wurin su, in ka saba musu su ne salafiya. To mu kuma sai mun yi bayani su waye ku. Mu ne nan Bauchi babu ita, amma ba za mu bari shigo ba insha Allah. Mun dinga bayani kenan. Dan wallahi talani har yanzu ban san ɗaya da ke ƙungiyar su Mai Kwano, wannan ƙungiyar hauka ɗin ba, wanda ta zo ta raba kan halin sunna. Eh, Allah ya tsare mu. Sun zo suna so su raba kanmu, su raba kanmu da sunan salafiyanci na ƙarya, suna bai ma 'yan bidiya makami. Eh, ga 'yan fim da interfaith. A wannan huɗu ta satin ma tana da alaƙa da interfaith ɗin ai, tana da alaƙa da interfaith. A yanzu ita kai interfaith kama wa yake kafa ta ne? Ka ƙungiyar interfaith wa yake kafa ta ne? Gwamnati. Wala duk wani jiha in ka je za ka samu ƙungiyar interfaith tana da alaƙa da jihar ɗin, amma suna kwano sun shiru. Mu na mun sabon nan wa ya kafa ta? Gwamnati ne. Har albashi ake biyan su, alamunsu gwamnati ne. Interfaith, yan a haɗa addini, yan gauraye addini. In Zamfaran akwai interfaith aka samu, amma sun yi shiru. Su Mai Kwano sun yi shiru. An gauraye addini, sun yi shiru, saboda yana da alaƙa da gwamnati. Duk abin da yake da alaƙa gwamnati ba sa ce komai. Yan baran da yan siyasa kenan. Duk ɓarnar da ake a demokradiyya nan sun yi shiru. Kai, ko magana yan tawa suke kashe mutane, kaji su Mai Kwano suna yi? Me yasa ba sa yi? Saboda in sun yi magana za a nuna gazawan gwamnati. Shi ne ba kawai muka ce wani abu. Duk kisan da ake a Zamfara, wala ba su Mai Kwano ba su wa komai. Su daidai ne a wurin su, ba su wa komai. Gwamnati ta yi daidai shi da gwamnati kasa ɗin. Su kasawan gwamnatin ma daidai ne. A to ba sa magana, ba sa magana. Saboda in da su yi magana akan bandit wasu ke kashe mutane a Zamfara ko Katsina, sai sun soki gwamnati. To su ko ba su kan gwamnati. Da haka duk kashe-kashe da ake sun yi shiru abin su Mai Kwano. Sun yi shiru, sun yi shiru. Mai Kwano sun yi shiru. Duk kashe mutane da ake ba ruwansu. Ba mai laifi sai malam da ya hau mimbari ya ce ba yi daidai ba, an gaza, ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Su ne masu laifi, su ne masu laifi. Su Mai Kwano kenan. Kwano a gabanmu, a gabanmu a kore ka, A kore ka a Madina har muka tausaya maka, kuma yau kai ne mai tsoron Allah. Ka zo da fake ɗin takardu. Wallahi tala lokacin da kore shi a Madina muna nan a gaban ma kore shi a Madina. Ya zo da fake ɗin takardu a gaban mu a Madina, muna karatu a jami'a. Fake ɗin takardu ya zo da shi, kuma kai ne mai tsoron Allah yau, kai ne mai tara wasu 'yan iska suna zagin mu saboda baka tsoron Allah. A gaban mu aka kore shi. Mutumin kirki zai dai fake ɗin takardu, kuma kai ne za dan ba da kunya wala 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 karkace mana 'yan tawaye, ka tara wasu 'yan iska suna zagin mu. Aka kore ka, ba bar ka ba kai karatun ba, ka dawo maka ka zauna wajen 'yan takari, kuma yanzu kai ne mai tsoron Allah ko? Ka tara jahilai a gindinka, sun tara ma ƙasa kawo saboda kai ne shugabansu. Bari ka kalubalance mu ko? Har kai ne ahli sunna. Ahli sunna fake ɗin takardu shi ma sunna ne ko? Fake ɗin takardu sunna ne ko? Sunnan wa? Sunnan shaidan ko? Ayin suna da kunya ne, ba za su yi magana ba ma, wala suna jin kunya. Ka san ita kunya wata aba ne, in mai kunya nau'i ne na imani. Allah, kunya ne nau'i na imani. Na mai iya cewa.
Kuma akwai wata magana ma da ya dangane da Malam Musa Lukuwa.
Eh.
Yake cewa ya kira Malam Musa Lukuwa sun yi magana akan lokacin da ya sallar idin nan.
Eh.
Yake cewa Malam Musa Lukuwa ya gane cewa wai ya gane cewa wai kuskure yayi. To sai daga baya Malam Musa Lukuwa yake cewa wannan magana ƙarya ne.
Ƙarya yi mana. Ƙarya yi Musa Lukuwa, mai Malam Musa ƙarya yi mana. To shin wanda zai fiyar ɗin takardu menene? Ba ƙarya ba ne? To dan yayi Musa Lukuwa ƙarya kuma wani abu ne? Ai sunnarsa ce ta bi a kai. Ba sunnarsa ba ce? Tun mataki na neman ilimi ma ka fara da ƙarya. Ka shiga da ƙarya, ka fita da ƙarya, ƙarya ta kore ka, kuma ka zo kana dasa ƙarya. Malam Musa Luko ba almajirinsa ne. Shi almajirin Malam Musa Luko ne, amma bai hana masa ƙarya ba. Bai hana Malam Musa Luko ƙarya ba. To balle mu da ba almajirinmu ba, dan ya mana ƙarya wani abu ne. Wallahi mu da mu yi ta bayani sai mutane sun fahimce ku. Muna godiya ma Allah da wannan shegiyar ƙungiyar bata zo nan ba. Ko cikin malamai ko ɗalibi ɗaya tak babu, kuma da yana nan ɗaya sai mun ƙalubalance shi ya zo mai muƙabala. Ɗalibi ɗaya tak a nan Bauchi ko malami in ya yarda da wannan ƙungiyar ya zo mai muƙabala, mu gaya masa asalinta, suwa suka kafa ta, suwa shugabanninta. Yawa. Mun ji na farko ina ta samu asali, Kur'ani da hadisi ne. Yakin Gulf ne bai haifar da ita. Yakin Gulf ne ya haifar da wannan ƙungiyar. Yawa. Malamin na suke kafafa da shi, ni na je na yi karatu a gabansa, ni na san shi. Sau biyu na je ban sake komawa ba. Na gane hayaniya ce, kuma yana nan da ransa. Yawa. Rabi ibn Hadi al-Madkhali, gwamnan Madina ma sai dai kore shi ya koma Makka. In ba sani ba su je su yi bincike. Korarsa aka yi a Madina. Dan Madina ya kore shi. To sai ya ku ne za ku zo ga mana Ibn Hadi al-Madkhali, ku ne ku ga mana har ku zo kuna raba kan al'umma. Bai ku ne su ne ahlus sunna, ko waɗannan duk 'yan tawaye ne. Saboda mun saba ma Ibn Hadi Rabi'u, Rabi bin Hadi al-Madkhali, saboda mun saba masa ba fita salaf ne ko? Kamar yadda a Najeriya saba mai kwano fita sunna ce. Su ma haka ne ai, tunda sunna ta gidansu ce. Mu ɗin nan duk ba ahlus sunna ba ne, su ne. Su ne. Har ranar yan bidiya suna ba da misali wai to wai sunan kashi nawa ne, sunan su mai kwano ko sunan su Jafar? Akwai sunan su mai kwano, ta su Jafar su Albani wai daban take. Tunda su a wurin su Albani su Malam Jafar su a wurin su masu wani duk yan bidiya ne, su a wurin su mai kwano ba su ne kadai. Mai kwano ne da yan barbaɗin wanda suke gindin su ne kawai ahlus sunna a Najeriya, duk sauran yan bidiya ne. Eh, bidiya ne, yan tawaye ne, yan tawaye ne. Na mana.
Ni ma na ƙa'idar ƙungiyar tasu ma.
Eh.
Ai haka ne, shi ma mai kwana ya zama ya daɗe da zama ɗan biɗa.
Ah.
Saboda dalili,
A to. A to. A ba ma shi Albanin ba ma tukunna. Shi fa mai kwano fa yana da matsaloli fa. Ma'amalar da zai yi da Bello Yabo, da yana ma'amala da Bello Yabo kan me? Ba kan mai ya ɗauke shi malami ba ne? To daga baya zai ce Malam Bello ma jahili ne, bai yi karatu bai da malami. Ko ba kai ba ba? To amma da can duk mu'amalar yadda kana kiransa malam, yana kiran ka malam, za ka je garin su zai zo garin ku. Amma haka kawai saboda son zuciya da rana ne ka zo ka ce jahili ne, bai yi karatu bai da malami. Allah, wani mutumin kirki zai wannan? Wani mutumin kirki zai wannan? Wato kenan dama ƙarya kake, kana dama kana taƙiyya ne? Wa dama duk abin da kai shi taƙiyya kake, ƙarya kake yi. Sai da kuka saba tukunna, sai da kuka samu saɓani, shine ya zama jahili. Sai da kuka samu saɓani tukunna ya zama bai da malami. Amma da duk can yana da su ko? Wani mutumin kirki zai wannan? Wani mutumin kirki zai wannan? Eh? Allah ka tsare mu da son zuciya. Wala son zuciya ne. Son zuciyar da ya magana shine. Allah son zuciya ne. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Tamassaku biha. Mana ce ku riƙe sunnata. Wa addu alaiha bin nawajid, ku riƙe da haƙori ku gam, kar ku bari ta ƙwace. Wa iyyakum, ya ce ina muku gargaɗi kuma. Bayan yayi horo da tsoron Allah da riko da sunnarsa, to yanzu kuma yana gargaɗi da kishiyan haka. Wa iyyakum, manzara ce ina muku gargaɗi, wa muhdathatil umuri, ku nisanci fararrun abubuwa na bid'a a addini. Ku guje su, ku kaurace musu. Duk wani abin na bid'a ne ka kaurace masa. Yawwa. Kuma abu bai zama bid'a sai in an kira shi addini. Ko ku gane ba ne, saboda kada yan bid'a su dulmiya ku, su shigo muku da motoci, su shigo muku da jiragen sama, su shigo muku da kafet, fanka, ga sunan dai. Yawwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Mana ce duk fararen abu bid'a ne, duk fararen abu. Kuma wa kullu bid'atin dalala, dukkan wata bid'a bata ce. In dai bid'a ce to bata ce, ba shari'a cikin ta. Wannan shine gaskiyar magana. In dai bid'a ce bata ce. Yawwa. Da haka irin su salatul fatihi, irin su jawharatul kamali, irin su kewaye kyalle, irin su zikiri ana buga ƙirji, maulidi, fidda'u, riƙe carbi, duk bidiyoyi ne. Duk manzo Allah bai san da su ba. Duk shara ne. Kwaso su aka shigo da su cikin musulunci, aka shigo musulunci ƙari da aka kuyi waje da su. Waje road. Duk bid'a ne. Manzo Allah bai san da su ba. Abinda manzo Allah ya sani shine wanda ya zo da shi ya karantar. Duk abinda manzo Allah bai karantar ba, ba addini ba ne. Ne gaskiyar magana. Insha Allah sai mun bayyana mutane gaskiya sun fahimta. Yawa, yawa. Za mu je na 56. Uminu bi anna idal maulud wal ihtifalu bihi bid'atun wa dalala. Kaga suna tafiya ko? Ka gani ko? Ka gani ko? Ga sunan dab da dab. Nace na yi imani bikin maulidi da idin maulidi ko da shekara a yi bid'a ne kuma bata ne. Shine matsala na 56. Nace fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaf'alhu, manzala bai maulidi ba, wa lam ya'mur bihi, bai kuma ce a yi ba, wa kazalika sahabatu radiyallahu anhum, su ma ba su yi ba, wa lam yatafilu bihi, ba su yi da shi ba, yawwa, wa lam ya'rifu, kai ba su ma san shi ba. Bal jami'u ahli al-quruni al-mufaddala lam ya'rifuhu, kai dukkan wannan karni na uku masu falala, karni na ɗaya, karni na biyu, duk ba su maulidi ba. Imam Malik bai san da shi ba, Shafi'i bai san da shi ba, Abu Hanifa bai san da shi ba, Imam Auza'i bai san da shi ba, Imam Laisi bai san da shi ba, Sa'ad bai san da shi ba, Sa'id bai san da shi ba. Da haka muka ce kashi ya fi mauludi. Kashi?
Ya yi maulidi asali asali a dan kashi yana da asali, an kuma san shi, kowa na shiga bayan gida. In kai yadda shari'a ta ce ma lada, kai tusa ma ta yi maulidi, dan tusa tana da asali. Wanda ya alola ya tusa ta kare, ta kare. To maulidi me za ka yi warware? In ji yaron nan, wani yaro a nan ya ce komi haka yana ɓaci, me yake bata maulidi ne malam? Na ce a ne masu abin da ke bata shi ba. Duk iskancin da kai ya shiga, kai rawan banjo. Kai kun san maulidi da ya wuce nan, wala da yin filafilai aka yi, mata yin fim suka sa jins ɗinsu, suka ɗane jikinsu, suka suna girgize jikinsu, wasu akan mota, su a kafa. To duk maulidi ne, shi bai ɓaci, a shi ba abin da ke bata shi. Shegiya bidi'a bidi'a ba abin da ke bata shi shi ba. Eh, shi ma son manzon Allah ne. A saba wa manzon Allah din, a yi shigan tsaraici, a ruguza abin da ya karanta a iya rayuwarsa, duk son manzon Allah ne. Kai, malaman bidi'a da lalan sharri. Manzon Allah ya hana shigan tsaraici, ya hana sa kaya sharara, har ma yake cewa daga cikin alamun tashin kiyama ya ce akwai nau'in 'yan wuta nau'i biyu, ya ce ban gansu ba, lam arahuma, ban gansu ba, ya ce amma za su zo. Daga ciki akwai kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Ya faɗi siffar su, ya ce aka da manyan kayuka, gashi sun daga kai, sun yi shamfu, sun sa kaya amma tsirara suke, ga ɗinsu. Manzala ya ce ƙanshin aljanna ba za su ji ba. Ƙanshin aljanna, gashi aljanna tsakaninka da ita in ya kai tafiyar shekara 500 za ka ji ƙanshinta. Ce ƙanshin aljanna waɗannan mata ba za su ji ba, kuma su ne suke girgicewa wai kuma son manzon Allah ne, saboda sun samu malaman bid'a dillalan sharri sun daure musu gindi. Koyarwar manzon Allah an sare ta daga tari, an rusa ta, amma son manzon Allah ne. In an yi magana kuma ku da ba ku yi cewa ba ku son manzon Allah. Ai yana cikin dalilin da yasa nace kashi yayi maulidi don game da su ce tusa ma ya fi shi. Kuna ta saba manzon Allah, ku ce addini ne, mu bar ku kowa ta mu addini. Barnan da ake a wajen maulidi ta tafi ma wanda ake a ranar Christmas. Yanzu Christmas ne ba gashi sun yi ranar Ladi ba, sun yi shiru abin sun yi sun tafi, ba sun yi ba ranar 25. To waɗannan 'yan bidiya har yanzu suna wannan tsaye tasu har yanzu, har yanzu. Kuma iskancin da suke da girgijewa wajen maulidi, wala kiristoci ba su biya fitowa kan titi su irin wannan iya shegen ba, kiristoci ba su yi. To duk mun shiru ba bata mana addini, mun shiru saboda tsoron malaman bidiya ko koya da suka kinkishe marasa tarbiyya. Mun shiru, wala ba mu shiru ba. In kaga mun yi shiru ya kasan kabari ta danne mu. Yawwa. Na na na.
Ranar ana hira da wata mata.
Ana hira da wata mata.
Ta ce tana magana akan Annabi Isa.
Tana mana kan Annabi Isa.
Ta ce lokacin maulidi mun yi da su.
Ta ce lokacin maulidi sun yi da su.
Babban annabi mu, haka ta faɗa.
Babban annabinsu.
Kuma gashi yanzu yau Muhammadu yana wata ambaci sunansa.
Ta ce yau gashi.
Yau gashi za mu yi Christmas tare da su.
Yau da su Kirsimeti tare da su. Haka ne, ka ji ko? A rediyo ta ce sun yi maulidin Annabi Muhammadu tare da musulmi, yau Kirsimeti za su sake. Da kasu a Kaduna ina jin wani mutane wajen nan sai ranar Juma'a za mu ga shin musulmi yana zuwa coci? Musulmi yana zuwa coci? Musulmi yana zuwa coci? Za mu ga shin manzo Allah ya taɓa zuwa coci? Musulmi yana zuwa coci? Manzo Allah ya taɓa zuwa coci? Manzo Allah ya taɓa wani mai sunan ibada da wani wanda ba musulmi ba taɓa yi? Yan bidiya da lalan sharri. Yanzu wannan ba kamar musu raddi ba, wannan sai Allah ya tambaye ka. Don ka yarda a bata maka addini kenan. Ka yarda a bata addinin musulunci? Sai da ba dare ba rana muke mai musu da raddi. Mai hankali ya gane. Mai hankali ya gane. Coci. Ku je ku zauna a inda ake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takadu samawatu Yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Sama fa, sama, sama, saboda fushi an ce Allah yana da ɗa, Allah ce ta kusa ta kece, ta tsage, ta rikito akan mutane. Duwatsu sun yi kusa su rikito akan mutane. An da'aw lir-rahmani walada, lokacin da ce Allah yana da ɗa. To musulmi ya zo coci ya zauna ana ce Isa ɗan Allah ne. Musulmi, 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 wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Sama ba ta da kalifanci, sama fa ba a ce mata, ba ɗora mata wani ibada ba, duwatsu ba ɗora musu ba, amma suna taya Allah fushi, za su rugurguje saboda an ce yana da Allah yana da ɗa. Amma kai musulmi da aka ɗora maka takalifanci na tauhidi, na azumi, na komai, kai ne ka je ka zauna a gaban wanda yake ce maka Isa ɗan Allah ne. Wani lokacin ma ce Isa ma Allah ne, wani lokacin ce ɗayan uku ne, Trinity, kuma kana zaune a wajen. Ni ban yarda ba. Ya ni ban yarda ba. Ku kun yarda? Musulmi, musulmi, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, sai an je gaban Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana da ɗa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Takadu samawatu, Allah ya ce sama, sammai sun yi kusa, yatafattarna minhu, su tsage saboda wannan magana. Minhu din yana kuma ga wannan magana din ne da suka ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da mummunan abu mafi kyama, ku ce Allah yana da ɗa. To bayan Allah ya faɗa, ya ce to takadu sama, sama ta yi kusa ta tsage, duwatsu sun yi kusa su rikito saboda an ce Allah yana da ɗa. Kuma yanzu kai ka je ka zauna a coci ana ce Allah yana da ɗa, Jesus is the son of God. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sura ba aka saukar sukutun, Suratul Ikhlasi, qul huwallahu ahad, ta fara da umarni ka ce Allah ɗaya ne, lam yalid lam yulad. Tamam, musulmi ka zo ka zauna, na ga sun yi sahu sahu, yan bid'a, dillalan sharri. Kun ga sufaye, kun ga Shi'a, wallahi su suke lalata mutane addini, wallahi su. Kuma duk yawancin su yan interfaith ne, yan interfaith ne, yan duk addini ɗaya ne, yan addini ɗaya ne. Amma da za ka samu udugun malamin Shi'a ko malamin ɗariƙa, ka ce masa gaya mun rana ɗaya da manzo Allah ya taɓa zuwa coci a Madina, rana ɗaya, ko ranar Kirsimeti ko ba ranar Kirsimeti, shiga coci aka yi wata ibada yana nan, gaya mun. In ka samu munafiki sai ya ce maka a'a, ai nuna zaman lafiya ne. Oh, zaman lafiya ƙarƙashin kafurci ko? To wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka da kafurci ya fi zaman lafiya a wurin Allah. Kar duniya ta zauna lafiya inda ana shirka. Zaman lafiya ta kafurce ma Allah. Manzala duk gwagwarmayan da ya yi shekara 23 kafin ya mutu, da su waye gwagwarmaya? Ba da kafirci ba? To yanzu kun zo kuna farfado da kafircin da kuma sunan musulunci, kuna farfado da kafirci, kuna farfado da shi, kuna bata ƙidin 'ya'yanku, kuna bata ƙidin al'umma, kuna bata ƙidinsu. Unity of religion, addini ya zama ɗaya.
Wato malaman bid'a sun cutar da mu. Allah sun cutar da mu. Sai dai kawai ce Allah ya isa. Sun bata wa mutane aqida. Kai, sunan huɗu ban wannan sati ma sunanta aqida tsantsa. Insha Allah. Bi izinin aqida tsantsa. Aqida tsantsa. Aqida tsantsa. Ka Allahu akbar. In ma ka ga an yi cross haka, ka fara shi ne ka ce la ilaha illallah, ka tsarkake Allah. Allah ka ce la ilaha shi ne ka fara. To kuma yanzu kai ka je inda nan cross ɗin ma yake, gidan cross ɗin ka je ka zauna. A'a. Kai, malaman bid'a dillalan sharri. Kuma wallahi malaman su kalata musu haka. Wallahi malaman su. Kai, annabawa sun sha wahala. Allah, annabawa sun sha wahala. Ka tuna ba yanzu waɗannan ma da muke karaya da su, wasu suna cewa su musulmi ne. To ya na can? Ya na can? Su ba can ba su ma yarda da musulunci ba. Amma wannan kuma me yana cewa yana sallah. Da shi ne ba ake ce masa ya bar shirka, amma kuma yana zagi. Yaƙi. Allah ka tsare mu. Na malam.
Malam, ina ganin dukkanin su fa da Kiristocin da 'yan bid'a duk abu ɗaya ne. Saboda dalili, waɗannan sun ce Allah yana da, waɗannan sun ce Allah yana da uba.
Eh? Haka ne suna faɗa. Gaskiya ne. Ah, su ‘yan ɗariƙun su ba suna da wadatar wujudu ba. Su ɗan anti? Ƙinƙisan su ra'asul jarima? Ko ba su ne ƙinƙishe su ba? Ƙinƙisan su ne. Ƙinƙisan su ne. To, magana kamar haka take. Su waye suka yi waƙan ta ci ta gire, Barhama ne Ubangijin kowa? Ta ci ta gire, Barhama ne Ubangijin kowa. Ba su suka yi ba? To me wannan ya je coci? In ya je coci wannan me ya ƙara wanda ya fi abin da ya faɗa? Ya ce lam yalid wa lam yulad, aihuwanka ƙarya ce. Bai haifa ba, Inyasi. Shi ma Allah ne. Baba uban Allah Inyasi. To wannan ya je coci, in ya je coci dama me ne faɗa coci fi wannan? Ai kafircin sa ma bi na cocin. Baba uban Allah Inyasi. Ga wani ka gashi kawai an gafarta maka. Mai Kano. Wanda ya ga mai Kano wuta ba za ta ci shi ba. Amma ga kafirai sun gama Allah dubbai wuta sun tafi wuta, har ƴan uwansa ma na jiki sun gan shi sun tafi wuta. Yau aka ce yau an ga wani kawai wuta ta haramta. To manzo Allah aka gan shi wuta ba ta haramta ba, da shi da manzo Allah ba fi wani. Ya fi manzon Allah. To waɗannan ba su ne muke ta ƙara da su, su ne. Waya su faɗa mu faɗa, su faɗa mu faɗa. Wai su ne suke cewa suna son manzon Allah. Wai su ne. Ai sufin wannan zamanin ya ce maka yana son Allah, kawai kalle shi kawai. Kamar na fim da ya ce mana yana koyar da tarbiyya. Ba ya ka kalle shi kawai ba. Shi yana da tarbiyya. Faqidu shay'i la yu'tihi. Ba ka da abu da ka bayar. Kana son manzon Allah? Ka je ka zauna da maƙiyinsa, wanda ma zai iya zagin sa, zai iya katun ɗinsa. Su suke katun ɗin manzon Allah. Su waye suke ba da abinci ma yara ƙanana wurin ibadarsu? Sai an ba da abinci da za a ƙwace, sai a ce Muhammadu ne ya ƙwace. Su waye suke wannan? Allah ka ɗaukaka gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki mai gaskiya. Mu addu'a da muke ta yi ke su ma su yi ta yi. Allah ka taimaki mai gaskiya. Wannan addu'a akwai adalci a cikinta. Muka ce Allah mace mai taimaki mai gaskiya ne, haka muka faɗa. Ya kuma ɗaukaka gaskiya, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da kuma ƙarya. Bal jami'u ahlil quruni al-mufaddala, dukkan Mutane suka zo a ƙarni na uku, wannan magana ya ce khairul quruni ummati, khairul quruni qarni. Lam ya'rifu, ba san maulidi ba, ba su ma san shi ba. Wa lam yaqumu bi fi'li, ko su yi shi ba, hatta ja al-qarnu ar-rabi'u aw al-khamisu aw as-sadisu ala khilafin bayna al-ulama fi tahdid waqtihi. Sai da karni ya zo, wasu suka ce na huɗu, wasu suka ce na biyar, wasu suka ce shida, sabanin malamai tukuna aka san maulidi. Shekara 500 ana ibada, shekara 600 ana ibada, tukuna yan Shi'a suka haifar da maulidi. Yan Shi'a ne suka fara, yan Fatimiyya, Ubaidiyo da su ne. Su ba yan kuma suka yi awon gaba. Ko yanzu ma suke zon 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 wajen maulidi suke rura shi, su wane ne? Waɗannan ƙungiyoyi biyu ne. Sai da bugaggun yan gargajiya wanda sai da aka sa gaba ba. Kaga ita gargajiya ma ta shegiyar ɗariƙa ce. Shi abin da ya samu babansa yana yi ko ba daidai ba ne ba zai bari ba. To su ne ake ja. Amma da ma masu maulidi mutane biyu ne: 'yan Shi'a, sufaye. Wanda suka kirkiro 'yan Shi'a ne, 'yan bidiya 'yan sufaye suka ɗauka suka yi awon gaba, awon gaba, ba ku ci yawon kokura ya yi ta yi. Su ne, su ne, Alhaji, su ne, su suke wannan maulidin. Suka mazarce, ba ma na manzon Allah ba, na ƙaryar da suke yi, har na shehunai, har na a'imma. 'Yan Shi'a suna maulidi na Fatima, suna na Imam Husaini, duk suna yi. Su kuma yan ɗariƙo suna na Shehu Tijjani, suna na Ibrahim Inyas, kai rasun jarima ma suna masa. Duk suna yi, duk suna yi. Bidi'a kan bidi'a, zulumatun wa zulumat, duhu kan duhu. Shi kansa na manzon Allah ɗin bidi'a ne. To ina na shehunai kuma? Ina na shehunai? Na manzon Allah ne bidi'a ne, to ina na a'imma? Ina na Fadima kuma a diyar manzon Allah? Shi ma bidi'a ce. Maulidi Imam Husaini bidi'a ne, bidi'a ne, ƙari ne addini. Ka san ƙari ko? To, extra moral ne, ƙari ne. Musulunci bai san da shi ba. Dole a raba tsakanin aya da tsakuwa, me addini, me ba addini ba. Kuma amana ne malamai su bayyana wannan ƙararrafa ba tare da shakka ko jin tsoron wani ba. Dole a nuna mutane me gaskiya. Duk malamin da kaga wai yana iddayin sunna ya je wajen maulidi, to dan interfaith ne. Su Nura Khalid kenan, su Nura Khalid Abuja, su Nura ke, su Nura tashi a wajen maulidi ana jawabi, dan interfaith ne. Allah ya rufe shi kuma ya rufu kenan. Wadanda ci amanan mutane da rigar sunna suka yaudar mutane, su yi bidiya, su yi bayyana gaskiya, su rungumi pasto, su rungumi reference, suna nuna ba kyama, ba wani magana alwala wal bara, ba soyayya don Allah, ba kiya, duk wanda su ba ruwansu, dan interfaith, ba ruwansu, ba alwala wal bara wurinsu. Sun kashe wannan, sun kashe shi, sun kashe. Kaga suna rungumar juna. Na ga wasu mulhidai guda biyu, ba da ambaci sunansu ba. Mulhidai guda biyu, ɗaya sufi, ɗaya mai ƙaryan sunna, sun rungumi juna haka. Na ce munafukai biyu, mun gan ku munafukai biyu. Ban fa ambaci suna ba, in ka je kai mun sharri na wallahi ina gani da su ce kaga munafukai biyu ko an rubuta juna ba kamar ya haka ana haka ce kaga munafukai biyu, ka gan su ko? Ɗaya sufi, ɗaya mai ƙaryan sunna. Crocodile tears, sarkin kuka. Ya gankara maka cizo don sakarci ya fashe da kuka. To Allah ya sani, wala kun yaudari al'umma ba za ku yaudari Allah ba. Amma musulunci akwai alwala wal bara, soyayya don Allah, ƙiyayya don Allah. Wannan ba ka yake ba. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum.
Wannan haka ne. Yawwa. Duk wanda ya jibinci 'yan bidi'a shi ma yana cikin su. Duk wanda ya jibinci su ma yana cikin su. Wannan shine gaskiyar magana, ba wani koyo a cikin su. Yawwa. Ku riƙa nuna ma al'umma cewa duk ɗaya ne. Kuna son su. Ku nuna wa al'ummar. Ku nuna wa al'ummar. Ku nuna duk ɗaya ne, ba wani abun kyama. Ku na kowa ne. Ta shi kenan.
Kuma suna kyamar.
Eh?
Su kuma suna kyamar mu, su ba su gane ba.
To, hanya suna kyamar su.
Tabbata da malai Christianity zalla ke promote wa. Shi ka lura da tsarin ainihin abun ma su ake wa hidima.
Allah.
Christianity din ma. Wallahi su ake wa hidima ma.
Allah sauwaka. To magabatanmu malaman bid'a ma ba sa musu sallama balle su rungume su. Ka je ka karanta littafin da ake ce masa Usul Itiqadi Ahli Sunna na Al-Lalaka'i. Ka je ka duba ka gani. Malamin bid'a in dai malami ne da'iya ba a masa sallama. Ba a masa sallama. Yawwa, ba a masa sallama. Ba a masa sallama. To kai bayan sallama ma ka rungume shi. Eh? Alguriya, a shawar Abdulkadir ma kai fara. Ya ce ba a sallama dan bidiya, shi Abdulkadir ma ta yi lani. Ce ba amsa. Ta ma ina yanzu interfaith ta zo duk ta kawo da wani aƙidun Ahlus Sunna interfaith. Yan addini ɗaya. An ruguza aƙida. An ruguza aƙida. To ai ba aƙida ba musulunci. In ba aƙida ba musulunci. Don ginshiƙin musulunci aƙida ce. Wallahi ginshiƙin musulunci aƙida ce. In aƙida ta kau to duk kun zama ɗaya. Duk ɗaya ne. Awa. To yanzu me bambanci mu da masu zuwa coci? Ba aƙida ba ce? Me bambanci mu da Yahudawa? Aƙida. Me bambanci mu da sauran dukkan addinai? Aƙida. In aƙida nan ta kau magana ta ƙare. Duk ɗaya kuke. Awa. Allah sauwaka. Allah sauwaka. فقامت الشيعة بعد مرور تلك القرون بهذا الاحتفال. Shi'a sai suka fara wannan maulidin bayan wucin waɗannan dukkan karnuka, ƙarni biyar ko shida. Iktida'an bin nasara. Kaji? Koyi da Kirista. Iktida'an bin nasara. Koyi da Kirista. Eh, alladhina yahtafiluna bi eid miladi Isa alayhi salam. Wanda suke Christmas? Wanda suke Christmas? Sun maktada bihim as-sufiya. Sai su ba su ma suka koyi da dawa da Shi'a. Shi'a. Fantasharat hadhihi al-bid'a bainan nasi. Shi kenan wannan bid'a ya ta tsakanin mutane. Yan Shi'a suka ɗauko daga Kirista, sufaye suka ɗauko daga Shi'a. Yawwa, ila yaumina hadha, har zuwa yau abin da ya faru kenan. Kaji? Yawwa. Abin da ya faru kenan. Kirista suna yin Xmas, Shi'a suka ɗauko. Bayan Shi'a sun ɗauko, 'yan ɗariƙu suka ɗauko. Su kuma suka ɗauko suka yaɗa shi tsakanin wa mutane. Shine ka har zuwa yau ɗin nan. Duk wanda ga maulidi iyakarsa kenan. Amma ba zamanin manzon Allah ba, ba zamanin sahabbai ba, ba zamanin su Imamu Malik ba. A su ba san da wannan abun ba, ba san da shi ba wallahi. Da haka ma ko sunan ba ka ji ba ka gani a littafin su. Ko sunan maulidi babu. Wallahi duk karatun ka ba za ka gani ba. Ko sunan ba zai zama kace kashi ya fi shi ba. Tunda littafan su cike yake da bayani akan kashi. Cike yake. Yawwa. Cike yake, amma babu. Yawwa. Ko za ku mutu sai mun faɗa kashi ya fi maulidi. Yawwa. In kun jawo shi ku kai ƙara kotu. Wai wani ya ce wai ni ma na cancanci hukuncin kisa. Me laifi na? Na ce kashi ya fi maulidi. Ya ce to kai kotu mana to. Ai Abdul Jabbar ba ƙara aka kai. Ko ba ƙara aka kai ba? Kuma ku kai ƙara mana. Dan me kuke fake ake kuke ta surutun banza? Sai ku kai ƙara. Kotunan ne babu? Ai akwai su. Akwai a Bauchi, akwai a Abuja, akwai a Kano, ga kotunan musulunci dan ka bai ku kai.
Sai a kawo mun sammaci a yi samun dina, ko ba ka bane? Ce me yasa kai wannan magana? Me yasa kace kashi ya min maulidi? Sai in kawo dalilai na. Kai ba ni ba, kuma za ku iya kawowa. Duk wanda yake na inda ɗalibin majalisar wanda zai kawo. Mujahid ba za ka iya kawo ba? To aje ce zai kawo. Ya ce wallahi zai kawo, zai kawo. Tun daga halari ko da ka kawo hujja, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, Mudawwana, duk za ka kawo dalilai. Ga bayanin sanan rututu a cikin kashi. Yawa, tun daga tusa ko har ma manzala yake magana tusa, ya ce shaidan da ya zo yana sanya maka su wasu wasi. To in kana sallah kar ka yanke sai in ka ji wari ko ka ji fitanta. Sai in ka ji wari ko ka ji menene fitanta, to nan ka yi kaje ka sake alola. Kaga manzo Allah ya bayanin tusa ko bai yi ba? Kuma malaman fiqh suka ce yana cikin abin da ke warware alola tusa, amma ita dai ba za ka yi tsarki ba, amma dai za ka je ka sake alola. To kaga yi bayanin tusa. Ta maulidi ba, maulidi ba, yan bidiya ku kawo gurin, muna bin ku bashi, kuma wannan bashi ba za su iya biya ba. A kai, ba za su iya biya ba, illa ya kai dai su yi zagi. To dai zagi ne ku yi ta yi tashanci ne ai. Inda muna koya mutane zagi ai da sun sha zagi. Na ga ko cikin masallaci ne yau kowa ya hau Facebook ko YouTube, ai duniya ta san kun iya zagi. Ta ma mu koya muku ba, mu abin da koya muku hujja. Da hatu burhanakum kuntum sadiqin. Idan maulidi addini ne, ku kawo hujja. Haka muke ta fara, in dai addini ne za a samu lada, to ku kawo hujja yadda ya zama addini, ku kawo. Yawa, shin abin da manzo Allah bai zo da shi ba, bai koyar ba, ya zama addini? A'a, ba zai taɓa zama ba wallahi. Haihata haihata, har abada zai zanta ba. Yawa, shikenan. Akwai ayoyi da na kawo da kuma hadisai akan wannan matsala. Ina ga idan muka zo na gaba da mu karanta dalilai ɗin insha Allah. To bismillah, bismillah.
Ana wani iskanci, ai ana koya zagi a nan.
Eh.
Ai da shi da muke da na a nan majalisa.
Shi wane ne wai?
Shi mai cewa ana koya wa mutane zagi da rashin tarbiyya.
A to wannan kan ai ya faɗa ne saboda zuciyarsa ya rasa abun kamawa ne. A shi son zuciyarsa ne ya faɗa. Ai shi ya san ba zagi muka koyarwa anan da iska, shi ya sani. Yawa, yanzu ya samu mukami ne, yana so ya ƙara mukaminsa ko ta halin kaka, shi yasa yake wannan magana. Amma ya san wurin da ba ma koya zagi, wallahi ba ma koya zagi. Yawa, shi ya sani. Yawa, illa iyaka da kamata ya abubuwan da muka tattauna ya ɗauko sa ilmance magana kai, ko ba ka wani. Yawa, malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu. Ina roƙo a ɗan bani dama in gabatar da godiyata ga Allah subhanahu Tare da bayyanar da farin ciki na ga 'yan uwana ɗalibai.
wa ta'ala. Eh, na'am. Eh, na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Kuma na yi farin ciki yadda na riski wannan majalisi.
Na'am.
Allah shi ne shaida, kuma Allah shi ne shaida, malam.
Na'am.
Wallahi kafin in taso daga tafiyar da na inda na gaya ma daga inda na zo.
Eh, na'am.
Allah shi ne shaida, na roƙi Allah abubuwa guda biyar.
Na'am.
Kuma alhamdulillah guda uku sun tabbata. Ina roƙon Ubangiji ya tabbatar mun da sauran guda biyu.
Amin, amin.
Na farko, na roƙi Ubangiji wannan tafiya da zan yi akan ziyara wajen malam.
Eh.
Allah Ubangiji ya sauƙaƙa duk wata wahala ta tafiya.
Amin, amin.
Kuma wallahi billahi alhamdulillah.
Na'am.
Ban haɗu da wata wahala ko damuwa ba tun daga inda na taso daga Kaduna har na. Na biyu, na roƙi Ubangiji na ce, ya Allah, ka haɗa ni da malam cikin sauƙi mu yi musabaha.
Na'am. Na'am. Eh, kuma.
Wallahi da na shigo garin nan an gama salloli, na zo nan an gama sallah, na yi sallah.
Na'am.
Bayan na gama sallah, na zauna ina tunanin ya zan ga malam.
Na'am. Eh.
Akwai ɗalibi ɗaya daga ciki da ya zo wancan ga yanan zaune. Har na yi man na ce da Allah minti ɗaya.
Eh.
Mun fita, ina son in tambaye shi ya zan ga malamin musabaha, sai Allah ya mun malam.
Tsuntuwa kenan.
Tsantuwa kenan. Tsantuwa ke.
Na roƙi Ubangiji Allah ya sa duk lokacin da zan zo nan in tarar da ranar da akwai majalisi.
To gashi ka tarar.
Wallahi ban kira kowa ba. Kuma ban san lokacin da ake majalisin nan ba. Tafiyan da har na fasa a yi. Ke ban yi latti ba.
Allah.
Kuma Allah ya taimake ni.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abu na huɗu da nake roƙon malam.
Na'am. Na'am.
Ina roƙo.
Na'am.
Kuma ba wani special kiran sallah gare ni ba.
Na'am.
Amma ina roƙon Allah a bani dama in kira sallah a wannan.
Da mu baka, da ka kira. Kai za ka mana isha'i, kai za ka kira. Ladani ne a Kaduna, ladani ne a Kaduna. Za ka kira, za ka kira mana isha'i.
Wannan malam tsakanina da shi.
Na'am.
Kuma muna sa ran abin da malam ya tabbata da ikon Ubangiji.
Na'am.
Muna sa ran Allah ya tabbata.
Amin, amin.
Ni sunana Munir Ibrahim.
Munir Ibrahim. Na'am. Daga Kaduna.
Daga Kaduna. Duk wanda ya san masallacin tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke anguwar Dosa ɗan majalisu. Ni ne ladanin masallaci.
Allah yayi, yayi.
Malam Yusuf, Malam Musa Yusuf Ya kawo ziyara a nan.
Asadus Sunnah.
Ran da ya kawo ziyara a nan, ina jin kamar in ban manta ba, kusan kamar sati ko wani abu ne. Wannan Juma'a masallacin mu yayi fili kuma ba sannan ya zo nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka wallahi yadda na ga majalisi ya cika. Ba wai nan Bauchi ba, ban san nan ba. Amma ko a Kaduna ban san wani majalisin da ake tara al'umma dai a karatu da ake irin wannan da
To ai yau bai cika ba, ai yau ba rana, ai ba ranar karatu ba, a ina, ai ba ka zo, a ba ka zo ba. Sai ran Juma'a, sai ran Juma'a.
Kallon duka karatukan da malam yake amma ta Facebook.
Ne gaskiya ne.
Kuma wallahi ina mai tabbata muku, ba mamaki akwai wani ɗalibi da yake a nan.
Na'am.
Wanda ya kai ziyara Kaduna. Ya ɗan fuskanci matsala. In ya gani ya san, ya gani ya san mun haɗu da shi, in har da gaske ɗalibin nan ne. A ranar ina mai tabbata muku wallahi inda na gane da'awar malam ina yin ta tsakanin shi da Allah.
Allahu akbar, Allah.
Abin da kake yi tsakaninka da Allah sai Allah ya taimake ka.
Gaskiya ne, gaskiya.
Azimu a ranar na tarar da an ambaci akan magana akan malam ya kai sau 11.
Allahu akbar.
Kuma masu magana alkhairi akan shi su suka fi yawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, haka muke so, haka muke so.
Ɗalibin nan ko da ya zo ya faɗa ya ce shi daga Masar da shi ɗalibin Imam Doktor Idris Abdulaziz ne. Malam ya ce, limami ya ce wallahi tallahi ko ƙarya ya in zai zau sau 100 sai mun taimake shi.
Mun gani?
Saboda haka malam
Allah saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya biya.
Kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba ikon jajircewa.
Amin. Amin, amin.
Tabbas na ga wata sunna da ake ta ɗabbaka ta a wannan masallaci da ban san wani masallaci ɗaya da zai kwatanta shi da nan.
Amin. Allahu akbar. Haka wani ma ya taɓa faɗa.
Kuma ita ce wanda ake wasa da ita duk na lura wanda ya fita ya dawo ya yi nafila kafin ya zama.
Alhamdulillah. Koyarwa ne.
Na yadda da cewa an ɗabbaka ta a wannan wuri.
Alhamdulillah.
Kuma wallahi ni ma na koya.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah zai riƙe.
Allah ya biya. Amin, amin, amin.
Kuma ina ban kwana da ɗan uwa. Alhamdulillah.
Na'am.
Ko na ga malam mun musamman na ga ƴan uwa na ɗalibai. Kuma gobe insha Allah ana sallar asuba zan
Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya biya. Wallahi ƴan uwa, abin da zan ce a nan, mu yi godiya ma Allah. Wato ƴan uwantaka ta musulunci ta fi kowace irin ƴan uwantaka. Ina jin cikin kwanakin nan, wallahi kullum sai na samu baƙi, wasu daga Kaduna, wasu daga Kano. Jiya ma mota guda suka zo. Takana suka zo kawai don mu gaisa, kuma ba abin da ya haɗa mu illa karantarwa ɗin nan ta sunna. Wasu da ga kaga yanzu gashi daga Kaduna ya zo. Kaga wannan ƴan uwantaka ne. Wanda har yake cewa akwai ɗalibin nan majalisin ya taɓa zuwa ya shiga matsala, ya je masallacin su neman taimako. Limami yake cewa ko ƙarya yi da suna na wala sai sun taimaka masa. A ɗauka ma ƙarya yake bai da alaƙa da ni, tunda da ya ambace ni sai sun taimaka masa. Kaga wannan bushara ce ta alheri, sai mu gode ma Allah. Yawa, Allah ya ƙara haɗa mu akan sunna. Na haka nan ko da mu ji waɗansu suna ɗan wasu ƙananan maganganu, mu fita sha'anin su dan Allah. An riga an wuce wannan. An wuce wannan. An wuce wannan. Gaskiya ta riga ta bayyana. Yawa, gaskiya ta riga ta bayyana. Dama ita ake so a danne kar a gane, to mutane kuma sun gane yanzu. Yawa, wallahi wani yake cewa idan muka yi huɗuba a nan, kusan sama da miliyan 1 mutane suke kallo. Kun san haka? Sama da miliyan 1.
Akwai lokacin da wajen kusan miliyan 2. Ta kaga alhamdulillah, kuma mutane suna karuwa. Ku duba shirin da muka yi a Isha FM shekaran jiya. Muhammad yake cewa miss call da aka yi don a kira ya tambaya 3,045. 3,045 miss call, kowa yana so ya tambaya. Kuma aka gama lafiya kalau, ba samu matsala ko na network ko na bacin waya ko wani abu ba. A'a, kaga sai a gode ma Allah, mu gode ma Allah. Yawa, masu hasara su je su yi tai, su je su yi tai. Yawa, mu dai Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa mu yi domin sa. In mun yi don Allah, magana ta riga ta kare. Mai zagi je tai, dama ba mu neman yardan kowa. Yawa, da haka wannan bawan Allah Malam Munir, yadda ka zo lafiya, Allah mai da kai lafiya. Allah ya sa a cikin mizan hasanat ɗinka. Yawa, Allah ya biya, Allah ya biya. Akwai mai yawa, bismillah Malam Abdullahi.
Kuma shi ma wannan malamin, a madadin ɗaliban wannan majalisar, Allah ya haɗa fuskokinmu da su.
Eh. Amin ya Allah, amin, amin, mun gode. Yawa, amin ya Allah, amin. Yawa, wani shi zai kira mana sallama insha Allah. Na'am.
Wannan gwamnan babban banki.
Gwamnan babban banki Emefiele.
Abin da ya fi bani takaici.
Abin da ya fi baka takaici.
Sati ɗaya kafin ya bar ƙasar nan.
Sati ɗaya kafin ya bar ƙasar nan.
Kafin kuma shi Gudaji Kazaure ya yi magana.
Kafin Gudaji, Honorable Gudaji Kazaure ya yi magana.
Yan jarida suna hira da shugaban ƙasa.
Yan jarida suna hira da shugaban ƙasa.
Ba shi gaskiya cewa shi ya yarda da shi.
Ya yarda da wa?
Da shi gwamnan babban banki ya
Shugaban ƙasa ce ya yarda da shi?
Ya ce ya gamsu da shi da maganar canjin kuɗi da ya zo masa, ya yarda da abin da ya zo masa shi.
Allah sauwaka. Allah sauwaka. Amin. Yau Allah ya bashi lafiya. Kai gaskiya. Allah ya bashi lafiya. Gaskiya ne. Allah ya bashi lafiya. Gaskiya ne mana. Ka faɗi gaskiya. Allah ya bashi lafiya. Ni da ma yasa nake bashi uzuri. Allah ya bashi lafiya. Amma insha Allah, ko ba daɗe ko ba jima, bi iznillahi, wannan gwamnan babban banki sai asirinsa ya tono. Bayan Buhari ya sauka, wanda su biyo baya sai an bincike shi. Insha Allah ba zai sha ba, sai dai ya bar ƙasar. Yawa, idan gwamnatin Buhari ta rufa masa asiri, to insha Allah ta baya za ta zo. Daɗin wannan kujera, kujera ce kamar ta aski. Wannan ya yi masa ya sauka, wannan ya yi masa ya sauka. Amma dai gaskiya kam an ci amanar 'yan Najeriya. Wannan tabbas ne an ci amana. Yawwa, an ci amana. Yawwa, an ci amana. Na amana. Alaikum salam. Sufaye. Su banci usulubi na wannan da'awa. Yawan shekara 30. Fatawa. Alhamdulillah, mun gode malam. A to dama mutum zai magana da ka ne? Ai bai cikin hankali a ce ka yi magana babu hujja, babu dalili. Sai sa malamai suke cewa ba, kada ka ce za ka faɗi magana ka nema mata dalili. A'a, kafin ka faɗi magana ka nemi dalili. Ko ba gane ba ne? To malamin da ya ɗauki wannan usulubi, insha Allah ba zai ji kunya ba. Kafin ka yi magana, nema mata dalili. Kada ka ce bayan sai ka yi magana tukunna za ka nemi dalili. Wata rana za ka nema ka rasa. Kagan ka nema ka rasa, an ji kunya. Kuma ya kama kame kaman kai wasa masu son zuciya ya shiga. Ka yi ta ƙoƙarin kare abin koda da son zuciya tunda ta riga ta fita. Haka Allah ya sa duk abin da mu faɗa, mu faɗa bisa hujja, bisa dalili. Na'am. Shi, na'am, na'am, na'am. Gaskiya ne. Karka, kar ka, kar ka, kar ka faɗe shi, gaskiya ne. Allah ya saka. Ina ga kusan da to malam kira maka sha kira mana sallah.
Game da Kiristoci da suka je coci na Kaduna nan.
Kiristoci suka je ko musulmi dai? Da suka je coci. A Zaria ma sun je, a Zaria ma na gani, a Zaria ma sun je. Ai ka san ita Kaduna State ya zama kamar yayi ne. Kaga Zaria ma an je, Kaduna ma sun je. Na'am.
Yanzu malam, kaga sun karyata ayan Qur'ani, ha antum haula'i.
Tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Wannan haka ai. Duk gashi nan dai, ga su ai ayoyin da suke keta wannan kace zaka bi su ai suna da yawa.
Kuma ma yadda Allah ya jarrabe mutanen Kaduna, idan coci da suke zuwa shi zai kawo zaman lafiya, me yasa ya kamata a ce a Najeriya Kaduna ta fi kowane state zaman lafiya? To amma wani state ne rashin zaman lafiya? Kaduna. Faɗan addini dama daga Kaduna sai Plateau, ko ba nan ba ne? To me yasa interfaith din ba ta hana religious crisis ba? Me yasa? Ga mutanen Kaduna, ku ji tsoron Allah. Muna muku nasiha, ku bi sunnan da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya karantar da ku. Abubakar Gumi ba mu taɓa ganin sa ya je coci ba, ko ya taɓa zuwa? Bai taɓa ba, bai taɓa ba. Dan ya je ai wata ibada da shi har ya mutu, bai taɓa ba. To dan me ku kuke haka? Don me? Don me? Akwai Sheikh Malam Rabiu Daura, har ya rasu ban taɓa ganin sa ya je coci an yi wani ibada da shi ba. Yawancin da suke zuwa nan jahilai ne, yan interfaith. Su Nura Ashafa ne su suke kirkira wannan, ko ba Nura Ashafa ne? Nura Ashafa kuma sufi ne, kuma dama da sufanci da wannan duk tafiyar su ɗaya ne, ko ba ka ba ne? Su ne yan interfaith, suna ke yawo da su Germany ne, Ingila ne, America ne, ana ba su kuɗi da sunan religious abin ne, sunan interfaith. Su ne su bata mutane aƙida, su bata mutane addini, su mai da addinin Musulunci da Kirista duk ɗaya ne, ko ba ka suke yi ba ne? Shi ne. Allah sauwaka. Mala, zuwa kira mana sallah, zuwa kira mana sallah, wata ba kira mana sallah. Amin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.